Gobara tana daga cikin ibtila'i da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ɗaura wa bayinsa. A safiyar Talatan nan da ta wuce, al'umman wani ɓangare na Royal Market suka tsinci kansu da wani ibtila'i na gobara, inda wuta ya kama sama da shaguna 21, inda tuni ya kwamushe da yawa daga cikin dukiyoyin da ke cikin wannan shaguna. To, shirin Gari Ya Waye ya garzaya, kuma isar muke da wuya muka fara jin ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka tafka asara a wannan wurin. Ga kuma yadda zantawa tamu da su ta kasance.
Sunana Umar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hakika ba mu da wani abu da za mu yi ma Allah sai dai godiya, amma ban yi mamaki da al'amarin Ubangiji ba, saboda kore ran mutum Allah subhanahu wataala yana iya ɗauka. Ka tashi da mutum ka kai yammaci da shi, da safe a ce maka babu wani. To wannan abu mun ɗauka mun ije shi wani mukaddari ne wajen Ubangiji, saboda kwanan mu 4 ba mu da cikakken wutan da zai juya maka fanka ma. Saboda haka mu ba mu san katamamman abin da ya kawo wannan wuta ba, gaskiya ba mu sani ba, saboda an kira ni misalin ƙarfe 4 saura 4 ta yi min a nan, kuma daidai gwargwado alhamdulillah mutane sun yi mana bakin gwargwado wajen taimako. Allah ya taimaka mana. Su ma jami'an hukumar fire service, gaskiya ni ban da abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu da alheri. Kira zan yi gwamnati, gaskiya ta duba dai bakin gwargwado inda halin da za ta iya taimakawa ma jama'a, saboda mu ba abin nan, mu kanmu abin to sai da, amma mun fi tausaya masu waɗanda suke zaune a cikin shagon nan. Har yau ba wanda zai, yanzu ba wanda zai ce maka ga inda wutan nan ya tashi, ga kuma dalilin shi. Gaskiya gaskiya ba zan iya kista kiyan da aka rasa a wajen ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina roƙon Allah Ubangiji, waɗannan ba shaguna da mu da muke manajin wannan wuri, Ubangiji Allah ya mana sakamako da alheri. Dan duk da ba wanda ya sai taimaka maka ba Allah ba. Allah shi kadai taimaka maka. Wannan asara ka shi kadai zai biya ka, ba wani ba. Akalla za a samu shaguna kusan 20 da wani, kuma akalla an shagunan nan ba abin da aka ko ike ba. To gaskiya shi ne gaskiya, Allah da ya baro kansa dan ba ka kuɗi ba za ka ce ga abin da ba. Kawai Allah shi ya san yadda aka yi. To gwamnati muna roƙonta, kuma ita ma ta gaba ibtila'i, amma dai da za su taimake mu ta taimaka bayan Allah nan ke son ƙone, suna da 'ya'ya, suna jikoki, suna biyan kuɗin makaranta, ga abinci ya tsada, dan jarin da wani ma gore gonarsa isa izo, wani gidansa izo isa a shago. To ga su yau Allah ya raba su shi. To muna roƙon gwamnati ta yi wa Allah ta sa imani a cikin zukatanka, zuka ta taimaki masu shagunan nan. Duk wanda iga wani a cikin bala'i shi ya fito da shi, Allah zai fito da shi a cikin bala'i.
Sunana Nasiru. Mun waye gari mun tashi da wannan ibtila'i da Allah ya aiko mana ƴan uwanmu da shi. Ba mu da abin da za mu ce mu Allah sai dai godiya. Allah Ubangiji ta'ala ya sa wannan abin da ya faru ya zama alheri tare da su. Allah mai da masu da alheri, Allah kuma ƙara kiyaye masu na gaba. Wannan wanda suke da wannan asara da suka yi, dan ba abin da suka ɗauka a cikin shagunan su, ba komai, allura ba wanda ya cire. Da yawa yawanci ma yawanci gaskiya in ka je inda ake kasuwanci kawai duka. Ina kira ga gwamnati da ainihin masu hannu da shuni su dubi bayan Allah nan. Da yawa yawanci su masu ƙananan ƙarfi ne, haya ma suke, ba wani mai rufa a ciki nashi na kanshi. Kayan ciki ma akasari yawanci bashi suke ansa suke zubawa. To yau kuma an waye gari ba komai da aka cire a ciki. Su don Allah su duba wannan mutane, su taimaka musu domin Allah, domin Allah fitar su daga cikin wannan masifa da suka shiga.
Sunana Abdullahi. Babu abin da mu ce sai mu gode wa Allah. Allah ne ya riga ya kaddara haka, kuma Allah ya riga ya san abin da ko ba haka.
Ka cire wani abu ne a shagon?
Ba abin da na cire, ko allura ba.
Kimanin asarar kamar nawa kai a
Ai dai ba a magana kawai. Abin da Allah ya nufa shi ne.
Lawali Sha'ibu. Allah ya maida mana da alheri. Eh, muna buƙatar taimakon Allah ya taimake.
Tun wani anan zamu ce Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba, sannan ka mayar ma da waɗanda suka yi asara a wannan wuri da mafi yawa daga cikin dukiyoyinsu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya